Assalamu alaikum. Kunya ko sha'awa, kashi na 24. Gashi ya riga ya rantse duk wuya babu rabuwa a wannan auren naku, kin ga ashe kenan aiki ya kama ki. Cikin sanyin yanayi ta ce, ni wallahi na kasa jurewa idan na tuna cewa Umar shine mijin Anty Mira, sai na ji duk jikina yayi sanyi, ina kallon kaina a maci amanar halacci. Jamilu, matan nan ta min halacci, ni kam zan ji kunya ran da za ta gano abin da ke tsakanina da mutumin da take ikirarin tana so fiye da kanta. Duk kuwa da na san ni na fi ta son Umar, amma ni ina ji kamar zan iya bar mata mijinta na je na rungumi ƙaddarata. Wata uwar harara Jamila ta mata ta ce, ka ji banza, wato shi sai ki rabu da rayuwarki saboda wata, wai ke ƙalau kike kuwa? To na rantse da Allah ko Hadiza yayata ba zan iya bar wa Salis ba, bare wata uwar ɗaki. A ina take uwar ɗakin naki? Bayan duk kuɗin da ta yi miki hidima da su na mijinki ne kawai ta yi ƙoƙari, Allah ya bata ladan aikinta, amma fa ko kin bar Umar shi ba zai bar ki ba. Wai ke kin san wahalar da ya sha kuwa sanda Abba yayan mahaifinsa kuma mahaifin Salis ya amince su tafi garinku da niyyar karɓar masa aurenki, suka je suka tarar an ɗaura? Wallahi sai da ya sati 2 a suma, zuciyarsa cak ta tsaya da aiki. Ke da aka fitar da shi Rasha don ceto rayuwarsa a can ɗin ma sai da aka ɗauka ya mutu aka dawo da shi. Mu dai muna nan har an haƙa ramin kabarinsa, an masa wanka, ana shirin sanya masa likafani ya ja ajiyar zuciya. Shi ne aka ɗauke shi aka mai da shi asibiti, ya ƙara sati guda ya farfaɗo, yana tashi da sunanki ya buɗe baki. Ya riƙo hannun yayansa Muhammad ya ce, mafarki nake ya Muhammad, ina Abba, ina Salis, dan Allah ku faɗa min ba gaskiya ba ne, ko Himma tana nan a matsayin ta har yanzu? Hatta mom da dad sai da suka girgiza da halin da zai sake shiga idan ya ji baki a matsayin tasa. Shine fa likita ya shawarce su da su yi masa aure, haka zai sa ciwon da yake ji a ransa ya ragu. Shine suka nema masa auren Mira, ita kuma 'yar ƙawar momi ce, wai a ce wasu daman ta daɗe tana son sa. Ni daman lokacin ba a auro ni ba, an ce ran da aka ɗaura aure bai kwana a gidan ba, a nan gidan ya kwana, washe gari kuma ya tafi Germany. Duk saboda ke. Ni kam me Umar zai miki a rayuwar nan har ki zaɓi barinsa? Anya akwai shi Himma? Dan Allah ki cire wannan tunanin ki kama mijinki kin ji? Taɓa ƙofar falon ta sa Jamila miƙewa ta buɗe, Hajiyar Agadas ce ta shigo tana kallon Himma ta ce, wannan amaryar ta kakana da capacity kike. Har gida ya je ɗauko ni wai na zo na gyara masa mata, shi fa ba zai iya cika sharaɗin da likita ya bashi na wani interval ɗin kwana 2, ya ce shi wallahi yau ba ma zai iya kwana ba tare da matarsa ba. Rashin mafita ce ta sanya Fahimma sakin jiki da Hajiyar Agadas. Da farko haɗin kazar amaryar da ta dafo mata tun daga can gida da wani dafaffen tsimi ta bata, ta ce ta ji kazar, tana ci tana korawa da wannan tsimin. Gashi ta ce ba za a taya ta ba, ita kaɗai za ta cinye. Dole ta riƙa turawa, da ƙyar ta cinye kazar, ta yi murmushi ta haɗa mata wani haɗin magunguna da zallan ɗanyen nonon raƙumi. Ta ce idan kazar da ta ci ta ɗan tsarga mata za ta shanye wannan. Ta kuma fito mata da wasu magunguna ta riƙa mata bayanin komai. A ƙarshe ta ce ita fa bata gane ba, don haka ta rubuta mata komai. Wani sabulu ne da wani mai mai kama da zaitun ta bata, ta ce ta riƙa wanke gabanta da shi, sai dai gurin yayi santsi ba laushi ba, yadda za su samu sauƙin wahala a daren farko. Shi kuma man ta ce mata zaitun ne da fiyo kitson damo, ta riƙa dangwala shi a auduga tana ɗan gogawa a gurin kaɗan, shi ma idan ta sa da yawa ta yi kuka da kanta. Ta dai karɓi komi ta yi godiya. Kayan ba wasu kaya masu yawa ba ne, amma ta ji Jamila sai kuranta haɗin da aka yi mata take, ita duk jikinta ya yi sanyi. Haka suka yi sallama da 'yar Agadas ta tafi. Jamila ta riƙa nanata mata idan tana neman sauƙin wannan harka to ta dage da shan magungunan da aka bata, za ta daina shan wahala kwata-kwata, za ta koma karɓar daɗin abin. Ai kuwa ta yarda. Sai bayan isha'i su Umar suka dawo. Bai shiga ba ya ce ta fito su tafi, haka ta tashi ta fita. Jamilu na kuma nanata mata da aiki da sabulun nan da wannan man da aka bata. Ta shiga mota ya ja suka tafi, yana driving yana wasa da hannunta. Suna zuwa gida ta silale za ta tafi ɗakin ta, ya cafko ta, ta langwaɓe masa kai, ya girgiza mata nasa ya ce, mu je ki taya ni kwana a ɗaki na yau. Yau kwanan turaka zaki. Da sauri cikin faɗuwar gaba ta ce, so so nake na gyara jikina. Ɗazu da zan yi sallar magariba na ga ya zo. Da sauri ya ce, me ya zo? Cikin dariyar ƙeta ta ce, period ɗina. Sakinta ya zauna a kujera ya riƙe kai ya ce, oh my God Himma, ya haka? Me yasa kika bari ya zo yau don Allah? Shagwaɓe masa fuska ta ce, ni fa ba ma lokacin zuwan ba ne, kai ne ka je ka jawo shi kuma za ka tuhume ni, ba kai ka je ka zunguro gurin ba? Cafko ta ya ce, ni kam ba a kyauta min ba gaskiya, mu je mu yi wanka. Dole ta bi shi duk da a tsorace take da shi. Sama suka haura.
Ya rage kayan jikinsa tana zaune gefen gado. Ya fita bai jima ba ya dawo mata da kayan bacci masu kyau ya ce, tashi mu je mu yi wanka mu kwanta. Tsayawa ta yi za ta kawo masa shirme ya sunkuce ta suka shiga bayi, ya cire mata kayanta da kokawa ya tsoma ta a ruwa yana mata murmushi ce, kina da ƙarfi ashe. Ba don wannan abin ya min cikas ba yau da na ga ƙaryar ƙarfinki, amma babu komai, zan yi maganinsa ne da wuri. Da wannan tunanin ta ji shi cikin ruwa, ta buɗe idanunta a kansa, shi ma ita yake kallo. Lokacin da ya saita zamansa a cikin ruwan ya sa hannunsa ya kama na shanunta, suka saki ajiyar zuciya lokaci ɗaya yana shafa na shanunta yana tsotsar bakinta da yanayin gusar da abokin harƙalla hankali. Ta ja numfashi, shi ma ya sauke ajiyar zuciya. Ya sanya hannu ya shafo mararta yana yin ƙasa da shi da nufin turawa. Ta riƙe hannun ta ɗago, idanunsa ya canza kala sosai, ya sauke su cikin nata. Cikin in'ina ta ce, na faɗa maka fa. Wata wawuyar matsa wa na shanunta da ta sa ta sakin ƙaramar ƙara. Ya haɗe bakinsa yana ci gaba da tsotsar na shanun nata a hankali. Salon yadda yake tsotsar na shanun nata ya kiɗima ta, yanayin da matuƙar zafi take ji, amma sai shafa kansa take zuwa bayansa tana tura masa na shanun a bakinsa, shi kuma yana ƙara narkewa a jikinta. Sun fi awa guda a bayi wai sunan wanka ake, sai da ya san yadda ya samarwa kansa natsuwa sannan suka yi wanka suka fito ya sallan isha'i. Ita kuma ta kwanta tana jin sa yana kwararo addu'o'insa. Bayan ya idar ya kashe fitilar ɗakin, shi ma ya haura ya kwanta tana manne a jikinsa. Har yanzu ya fahimci akwai sauran tsoro a tare da ita, so yake ya mantar da ita duk wani nau'i na tsoro da tunanin wata Mira. Ta saki jiki da shi su yi rayuwa mai daɗi. Jin yana neman takura mata ya sa ta lumshe idanu, a dole ta yi bacci. Ya san ba baccin ta yi ba, so bai son takura mata, duk da cewa zuciyarsa har yanzu tana cike da raɗaɗin asarar daren yau, to amma ya zai yi da abin da ya fi ƙarfinsa? Haka suka ƙarasa kwana, ita dai ta yi baccinta, shi kuma wannan daren bai ji daɗinsa ba. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke sa cike da tunanin halin da ya riske kansa lokacin da aka raba su kawai don son zuciyar wasunsu. Haka kwana 3 ta wuce, kullum sai ya jagwalgwala ta. Abin da yake bata mamaki da Umar, duk yanda zai sarrafa ta baya releasing, sai dai kawai ya haƙura ya ƙyale ta. To ita ma zuwa yanzu ta fara sakin jiki da shi. Haka suka yi ni tsotsotson juna, babu aikin fari bare na baƙi. Umar irin mazan nan ne da in dai suna gida ba su ba wa mace tazara a yanda ta fahimce shi. Yinin yau da ciwon kai ta yini, ɗabi'ar ta ce in dai period ta ɗauke mata sai ta yi ta fama da kasala da ciwon kai har sai ta yi kwana 7 zuwa 8 da gamawa take samun daidaituwan jikinta. Haka dare yayi ya kuma shiga suka gama jagwalgwale jagwalgwalensu. Tun a fara wasa ta lura hankalinsa ya karkata da ya shige ta, ita kuma ta hana shi dama a zuwan ba ta yi tsarki ba. Haka suka kwanta. Baccin nasu na yau na musamman ne. Ba su farka ba sai asuba, shine ya tashe ta, ta yi miƙa da salati ta buɗe idonta yana tsaye a kanta. Ta miƙe ta wuce ta gefensa za ta shiga bathroom ya riƙo ta ta baya. Ya kwanto jikinta yana shaƙar ƙamshin sumarta ya ce, ina cikin yanayi Mahimma, ni kam dan Allah ki taimake ni ki wanke abin nan. Sai da gabanta ya faɗi, ta fara tuhumar kanta ya aka ya san ya tsaya. Numfashi ta ja ya fara shigewa jikinta, ta janye da sauri ta faɗa bayi ta rufe shi. Yayi murmushi, ya fahimci Himma raguwa ce a wannan harkar, ba ta da kuzari. Wanka ta yi ta tsaftace jikinta ta fito, lokacin ya idar da sallah yana azkar, ta raɓa gefensa ta tayar da sallah. Ya ji daɗi sosai a ransa, ya miƙe ya koma ya kwanta. Tana idar da sallan ta yi wuf ta fice daga ɗakin ta faɗa kicin tana duba abin da ya dace ta yi. Doya ta ɗauka ta fere ta wanke ta sa masa shuga da gishiri kaɗan ta ɗaura a wuta, ta ɗauki ƙwai ta fasa ta zuba masa kayan ƙamshi ta kaɗa sosai, ta ɗauko kasko ta zuba mai ta wanke hannunta ta ɗaura ruwan zafi da ya ji kayan ƙamshi ta tace ta zuba a tea flask. Komawa ta yi ta tsama doyar ta soya da ƙwai ta zuba a woma ta gyara kicin ɗin ta fito ta ajiye a dining ta koma sama ta tarar da shi kwance yana latsa wayarsa. Ya ɗago ya zuba mata idanu, ita ma shi take kallo. Da sassarfa ta ƙarasa ta tsuguna a gabansa ta ce, morning my Umar. Bai bata damar ƙarasa ba ta ji ya janyo ta jikinsa ya kwantar da ita bisa faɗaɗɗen ƙirjinsa yana shafa bayan ta ce, baki san waye mijinki ba ko? Mahimma, bana son na yi ta nuna ƙulafuci akan haƙƙina, haka zai iya ja mana matsala. Yana faɗin haka ya ɗaga ta ya ce, ki cire komai ki zo ki fara aikinki. Da sauri ta dube shi, ya ɗaga mata gira ya ci gaba da latsa wayarsa, babu yanayin wasa a tare da shi. Dole haka ta zara komai ta kwanta a samansa. Tsoro na cin ta, gashi bata isa ta ce ba za ta yi hakan ba. Ta cire komai nasa, Bakinta ta ɗaura saman nasa, ya lumshe idonsa tare da sakin ajiyar zuciya, yana jin yadda na shanunta ke gogan ƙirjinsa, ya sa hannu ya tallafo su ya shafa su, ita kuma tana tsotson bakinsa a hankali da salon da ya koyar da ita. Ya ja ajiyar zuciya mai double yana matsa mata mazaunanta. Yana ta sarrafa na shanunta yana jan numfashi yana tura yatsansa a dabarance. Ya fara wasa da yatsansa a gurin, ta ja numfashi, juyar da ita ta koma ƙasa, ta ja ajiyar numfashi. Ta riƙe kansa, ya ɗago suka haɗa idanu, ya kanne mata ɗaya, ya sake yin ƙasa ya ci gaba da tsete yana zuƙo ta, tana banƙarewa tana janyewa, sai da ya aika mata da saƙo sosai ya tabbatar da ta shiga hannu sannan ya fara ƙoƙarin samawa kansa mafita. Yana fara shigarta ta ji wani mugun zafi, ta zabura za ta miƙe, yi saurin danne ta, ya ci gaba da danna mata kaya tana cizewa har sai da ya saita kansa. Zafi take ji sosai, shi kan mugun daɗi yake ji. Bata taɓa sanin Umar ɗinta ya kai haka ba sai yau. Tun tana daurewa sai da ta sa masa kuka, yana jin ta ya share ta ya ci gaba da sha'aninsa. Sai da ya ji ya samu natsuwar da yake buƙata sannan ya kwanta a jikinta yana mayar da numfashi, ita kuma tana sauke ajiyar zuciyar wahala. Da ƙyar ta tashi ta yi wanka ta sauko falo, yana zaune a dining ta ƙarasa ta zauna suka yi breakfast suka koma falo suka baje. Binta yake da kallo. Yanayin kallon nasa kunya yake bata, ta yi ƙasa da kanta, ya ɗago kanta ya ce, "Me kike ji game da ni?" Sunkuyar da kai ta ya sake ɗago ta ya ce, "Ki magana mai Himma." Kwantar da kanta ta yi a jikinsa, ya ja numfashi ya ture ta, ya ce, "Wato ba za ki iya faɗa min matsayina a gurinki ba ko?" Kwantar da kai ta yi a ƙirjinsa ta ce, "Me kake son ji bayan abin da ka sani mai Umar?" Shafa bayansa ya kai bakinsa daidai kunnen ta ce, "So nake ki ƙara tabbatar min tsananin daɗi ko wuya ba za ki bar ni ba. Mahimma, dan Allah ki min alƙawari, na san akwai ƙalubale a gabanmu amma bai damuna in dai kin amince za mu jure kowane irin yanayi. Kin ji yau nake son zuwa na sanar da mom da dad na yi aure. Ban so su ji a duniya, gara su ji daga gare ni." Riƙe shi ta da sauri ta ce, "A'a, dan Allah Umar." Kallonta ya ce, "Saboda me?" Idonta ne ya karuwa ta ce, "Mom da gaske take ƙina, na ji kalamanta lokuta mabambanta da na raka Anti Mira gidan kuma Umar. Tun farkon ganina da mom na ji kawai na kamu da tsoronta, tun ban san ita ce ta haifar min kai ba, kuma ita ce ta raba ni da kai. Na rantse a gabana ta ce idan ka auri yarinyar da kake so ita kuma za ta yafe ka cikin 'ya'yanta, za ta bar mata kai. Ni kuma gani ta san ni ce, bayan tun a ranar na ji tana cewa da Anti Mira me yasa za ta ɗauke ni aiki, na waye da yawa, kar wani abu ya zo ya faru, har tana cewa ni ɗin ban kwanta mata ba." A sanyaye ce, "Dole ta sani Himma, babu komai a cikin abin da take ikirari."